الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Na'am.
وبالوالدين إحسانا.
Saboda me?
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما.
Dalili.
فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما.
Ayya.
وقل لهما قولا
كريما.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Yau muna 25 ga watan Ramadan a wannan safiya mai albarka, da ni da ku duka da iyalanku da zuriyanku da wanda suka san ku da wanda kuka san su duka, muna roƙon Allah, Allah ya shigar da mu aljannan Firdausi. Kuma Allah ya ba mu rahamansa da yake bayarwa. Kuma muna roƙon Ubangiji dukkan waɗanda ba su da lafiya a cikin duniya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Idan mutum bai da lafiya, ba kyautan da za ka mishi mai kyau shine wato ka ce Allah ya ba shi lafiya. Domin ko ka ba shi kuɗi, wato ga kuɗin yana kallo, in ba lafiya ba zai ji ni'iman kuɗin ba. Kuɗi ana jin ni'imansa, ana jin daɗin kuɗi ne lokacin da mutum yake da lafiya. Ana saka kaya lokacin da mutum yake da lafiya. Ana saka takalmi lokacin da mutum yake da lafiya. Idan ba lafiya, kafan kama ba takalmi, ɗaga shi ma aiki ne, balle a ce ka saka. Kuma ku tambaye marasa lafiya, idan kuka zo kuka tambaye su ba su da lafiya, abinda za su gaya muku shine buƙatar su lafiya. Idan ba ku gane wannan ba, akwai hadisi wanda Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
mai kora da kuturu da makaho, ba kun san hadisin ba? To wannan hadisin ai da mala'ika ya zo ya tambaye shi, me kake so? Mai kora ya ce, ba abin da nake buƙata in warke. Ba abin da kake buƙata? Ya ce eh, abin da nake buƙata in warke. In ka warke fa? To dan samu dan dabba na dan dabbobi dan samu nima a ce na dan shigo gari. Aka zo aka samu kuturu, kaifa? Ya ce nima wannan wato matsalan hawayen da yake fita na ruwan da yake fita a jikina na kuturta ya zama wato baya fita. Me kake so? Ya ce a dan bani dan arziki ko na dan dabbobi kaɗan. Aka ja ka samu makaho. Makaho, me kake buƙata? Ya ce ni ma in gani, ko hannuna, tafin hannuna, a ce na idona ya buɗe, a ce tafin hannuna nan na gani, gani ce na gani ɗin nan. Wato ɗan adam ba baya gane ni'iman da aka yi masa.
وإن تعدوا نعمة الله
Allah ya ce in za ku irga ni'iman da muka muku ɗaya bayan ɗaya,
لا تحصوها.
Allah ya ce ba za ku iya irgawa ba.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce ɗan adam mai yawan zaluntan kanshi ne da butulci da butulcewa ni'ima. Wato yana nisan, wato mantawa yake, sai ya butulce ma Allah, ya ga kaman Allah bai mishi komai ba. To ɗan adam kada ku yi haka nan. Aure ni'ima ne, ‘ya'ya ni'ima ne in sun samu tarbiyya. Duka wannan yana buƙatan bayani. To ni dai ba bayanin ba ne, ni na ɗauko bayanin nan Akan cewa fa idan mutum bai da lafiya, bukatarsa ya samu lafiya. Shine kawai dalilin wannan kewaye-kewayen waɗannan tarihin hadda wannan hadisin da na ɗauko labarin. Ba sai na ƙarasa ba tunda kun san hadisin. Kai tsaye za mu ci gaba da kan akan ina muka kwana, akan biyayya ma iyaye ba? Ai ba mu gama fasaran ayan ba ko? To mu tsallake ko kuma mu fasara? To mu yi ƙuri'a, mu tsallake ko mu fassara? To wanda suke so mu fassara kar mu tsallake su ɗaga hannu. To ni na gama duka kowa ma ya ci, duk da yanzu kawai mun yadda a fassara ayoyin. To kace me?
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Allah ya ce mun hukunta doka mai ƙarfi, wato mun yi doka mai ƙarfi, Allah ta abudu ko? Kada a bauta wa kowa
إلا إياه.
Wato sai dai Allah guda ɗaya. Allah nan shine addinin musulunci ya zo da shi. Lam yalid wa lam yulad.
لم يلد ولم يولد.
Bai haifa ba kuma ba a haife shi ba.
ولم يكن له كفوا أحد.
Wato shi Allah nan guda ɗaya yake tamfar, wato babu wanda yake ce mishi bari ya riƙe mishi wannan ɓangaren iska, babu wani Allah wanda yake riƙe da ɓangaren ruwan sama, babu Allah da yake riƙe da ɓangaren shuka, babu wanda yake riƙe da ɓangaren bazara, babu wanda yake riƙe da ɓangaren hunturu, babu wanda yake riƙe da ɓangaren, kun gane, zafi, babu. Waɗansu domin masu bautan gunki sun raba allolin kala-kala. Wannan Allahn in kana son arziki shi zaka nema, wannan in kana son aihuwa wannan Allahn zaka nema, in kana son kayan gona wannan arzikin zaka nema, in kana son.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين.
Kada ku riƙa cewa Allah wato Allah biyu ne, in ji Allah.
إنما هو إله واحد.
Ku sani fa Allah abun bauta Allah ɗaya ne, in ji Allah.
فإياي فارهبون.
To wannan Allah guda ɗayan shi ya kamata wato ku dage duka musulman duniya ku dawo ku bauta masa, wato shine Allahu. Kuma yana da sunaye guda 99. Sunayensa 99 nan duk kowanne in aka feɗe bayani ne, kuma ana so a nuna ilahataka na Ubangiji. Da wannan ne kamar idan muka je can a suratul Isra'i.
قل ادعوا الله.
Ka kira Allah.
أو ادعوا الرحمن.
Ko ka ce Ar-Rahman.
أيما تدعوا.
Dukkan wanda ka yi sunan shi ne, in ji Allah.
فله الأسماء الحسنى.
Allah ya ce ina da kyawawan sunaye guda 99.
ولا تجهر بصلاتك.
To wannan kuma an komo wani faifayi. Saboda haka Allahu Rahmanur Rahimu Arrahimul Malikul Quddusu Al-Quddusu Salamul Muminu Al-Muminul Muhaiminul Azizu Al-Azizul Gaffarul Qahharul Wahhabur Razzaqul Fattahu. Ai kun dai kun sa Asma'ul Husna ko? To ku je ku yi shi, in kun yi shi, in kina son aure, in kin roki wannan Asma'ul Husna nan, in kin yi Allah zai biya miki buƙata. In kina roƙon Allah kina so ki samu kuɗi dubu dubu amma halal, ki roƙe shi da Asma'ul Husna. In kina son ƴaƴa masu albarka, roƙe shi da Asma'ul Husna. In kina son zaman lafiya, roƙe shi da Asma'ul Husna. In idon kina ciwo, roƙe shi da Asma'ul Husna. In wani laluri ya dame ki, babu wanda ya sani sai Allah, sai aminiyarki, roƙe shi da Asma'ul Husna. Ina ba ta an gane. Kuma malamai suka ce duk abin da ka roƙi Allah, shi Allah kullum yana cikin sha'ani ne. Ya raya wannan, ya kashe wannan, ya talauta wannan, ya azarta wannan. Kuma ku duba, bari mu ɗan yi bayani kaɗan waiwaiwai adon tafiya. Yanzu ku duba, ko kun ɗauka kawai in za a roƙi Allah sai da larabci? Ba sai da larabci ba.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Yanzu kuna so mu fassara wannan ne? Ai kun sani fassarar shi, ko kuna so a fassara shi?
Kace me?
وإذا سألك عبادي.
Idan bayina sun tambaye ka.
عني فإني قريب.
A ina nake, ina nesa ne ko ina kusa, ka ce musu ina kusa da su.
أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Amma sharaɗin Allah, ina amsa kiran wanda ya amsa dokana.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي.
In ya amsa kirana na ce yayi yayi, ya bari ya bari, to ni ma in ya roƙe ni zan amsa. Falyastajibu li, to ina amsa kiran wanda ya roƙe ni.
وليؤمنوا بي.
Sanda wai kuma kafin nan sharaɗin addu'a sai ka yi imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato babu abun bauta da gaskiya illallah sai Allah. Kun gane ko? Muhammadun Rasulullah, ba za ka yi aiki ba sai ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Da wannan ake shiga musulunci. Kai, waɗansu ma ba sa kwantawa bacci sai sun yi wannan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sai su ci gaba da zikirori in za su kwanta bacci. Kun gane? Allah ya muku albarka. Don haka duk wanda ya riƙe Allah to ba zai taɓa taɓewa ba. Kada ku sake Allah, kada ku yadda duk abin da za ku yi ku sa Allah gaba. Shaidan zai zo yayi, shaidan yana kawo attempt, yana kawo hari, yana kawo ma malami, yana kawo ma annabawa, yana kawo ma tabi'ai, yana kawo ma sahabbai, yana kawo ma ainihin wato kowane irin mutum, shaidan sai ya kawo masa hari.
وقال الشيطان لما قضي الأمر.
A yanzu a baku labarin wannan arama ayan da ya janna. To bari in fasara. Kace me?
وقال الشيطان لما قضي الأمر.
Wato wannan ayan yana cikin Suratul Ibrahim ne. Abin da ya faru, idan an saka ɗan wuta, ɗan wuta ya shiga wuta, ɗan aljanna ya shiga aljanna, matan aljanna sun shiga, 'yan mazan aljanna sun shiga. Allah ka samu daga ciki. To idan aka shiga sai shaidan, to wanda suka shiga wuta sai su ce, "Kai wance, ya na ganki a wuta?" Sai ta ce, "Ai shaidan ne yasa na dinga cin mutuncin mai gidana. In an gaya min magana in ce eh din in yi ga dama ya sake ni. Dan haka Allah yanzu kan shaidan, Allah ya tsine ma shaidan." Sai wannan ta ce, "To ke ma fa me labarin ki tunda nan ke ma na ganki a wuta? Allah ya sauka." Sai ta ce, "Wallahi shaidan ne." Ce, "To Allah ya tsine ma shaidan." Wancan ba ta tsine masa, wancan ma ta tsine. Sai shaidan ya ce, "Kai, kowa ya shiru, ni zan yi jawabi, ni shaidan." Sai ya hau. Na ga na nuna hannuna ba ni ne shaidan din ba, don na gwada. Shi shaidan na ga yana cewa ni shaidan, wata tana kallo na. Sai ya ce, "To ku zaya, zan yi jawabi, kowa ya shiru." Sai dai a lahira da larabci ake magana. To idan aka ce kowa ya shiru, tattaunawa da malamai suka yi, suka ce saboda yaren da Annabi Adamu ya yi a aljanna larabci ne, kun gane? Kuma annabin ƙarshen zamani da larabci ne. To don haka da tashin kiyama in za a yi da larabci za a yi. To ka iya larabci? Suka ce ko ka iya ko baka iya ba, automatic bakinka kawai zai dinga juyawa, sai ka dinga yin larabci, kana yin larabci. To sai shaidan ya ce kowa ya shiru, zai yi jawabi. Sai ya hau cap cap cap, sai ya hau mambarinsa a wuta. Ku duba tafsirin ayan za ku gani. Sai ce, "Kai, wancan ta zage ni, wancan ta tsine mini, kai bari ma kafin nan in wuce, bari in dakata. Ya halatta a tsine ma shaidan?" Suka ce bai halatta ba, sai abin da Allah ya faɗa a Qur'ani da hadisi manzon Allah ya faɗa. Amma ka zo ka dinga kuza ma shaidan ɗan buhun kaza, ɗan taɓon kaza, ɗan na yi kuli kuli, na yi karago, na yi mene, ka ɗura mai shaidan, suka ce ba bai halatta ba. Amma la'anati ila yawmil qiyama ɗin nan, to tsinuwansa, Allah ya la'anci shaidan, wannan ba laifi. Qur'ani ne ya faɗa, kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ina fata an gane.
To shine gashi shaidan ɗin yanzu zai hau kan mambari. Me zai ce?
وقال الشيطان لما قضي الأمر.
Allah ya ce lokacin da shaidan zai, lokacin da Allah ya hukunta 'yan wuta suka tafi wuta, 'yan aljanna suka tafi aljanna.
إن الله وعدكم وعد الحق.
Shaidan zai ce ai Allah ya muku alkawari, alkawarin gaskiya.
ووعدتكم فأخلفتكم.
Amma alkawarin da aka yi muku nan sai kuka saba alkawarin nan, ba ku bi wato dokokin Allah ba.
ووعدتكم فأخلفتكم.
Wato alkawarin shaidan da ya muku shi kuma wato ku kuma wato sai kuka saba kuka bi shaidan.
وما كان لي عليكم من سلطان.
To shaidan ya ce ni yau a wuta, ga ni a wuta, ga mata a wuta, ga maza a wuta, ga shaidanu a wuta, ƙananan shaidanu da 'yar guntuwan shaidaniya da 'yar doguwar shaidaniya da 'yar tibirbir shaidaniya, duka ga munan a wuta. Allah sai ya ce sai shaidan
وما كان لي عليكم من سلطان.
Ya ce to ni ban da wani wato sultan, wato ban da hanyar da zan tseratar da ku a wutan nan.
إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
To yanzu tambaya ma zan muku. Ku in an yi magana, in an ce me yasa kika saba ma mijinki, ki ce wallahi shaidan. To kin taba gani shaidan ne? Kin ji maganarsa? To wannan ayoyin zai bada hujja, da wannan ayoyin zai dinga magana. Kin taba jin shaidan ya ce ki ci kwalan mai gidanki, ce ma mai gidanki ya sake ki, ce ma mai gidanki ki yi kaza? Kin taba jin shaidan ya faɗa? Shaidan duk zai yi tambayan nan. To tunda babu, me isa kuke cewa shaidan? Sai me?
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Sai shaidan ya ce fala talumuni, kar ku zarge ni, ku daina zagi na, ku daina cewa ni ne na sa ku, ku daina cewa ni ne na kashe aure, ku daina cewa ni ne na ce mata ta yi ma miji rashin kunya, ku ce ni ne na ce ma mata wato ta gudu gidan mijinta, ta bar gidan mijinta, ta tafi wani gari ta je neman kuɗi. Ga mijinta, akwai matan da fa tana da miji, tana da miji a garin da take, sai ta gudu. In ta gudu sai ta je wani gari kuma ta ƙara aure. Duk wanda ya yarda da wannan auren ya fita musulunci. Duk matan da ta ɗaura aure akan aure ta yadda da wannan hukuncin daidai ne, to ba musulma ba ne, ta yi ridda. Ina fata an gane. Duk wanda ya yadda da mata huɗu sai ya ce bari ya ƙara ya zama biyar, in ya yadda da wannan hukuncin ya yi ridda, ya fita musulunci. Duk wanda ya saki mata, in yana da mata huɗu, in ya saki mata huɗu sai ya saki guda ɗaya, tun ɗayan nan bata gama idda ba, kuma saki ɗaya ya yi mata, bata gama idda ba, za ta yi kome, sai ya je ya ƙara aure. A dokan musulunci ya yadda da wannan hukuncin kuma ya sani, suka ce to yana daga cikin ƙaramin ridda. Kun gane ko? Saboda hukuncin ai kome za ta yi da in a matsayin matarsa ne, saboda bata gama iddansa ba, to me isa zai karo? Saboda haka ya karo aure bata gama idda ba, matansa suna biyar kenan. Kun gane? Don haka mata ku ya tara. Sa'annan kuma matan da akwai idda a kanta, akwai iddan aure, an sake ta yau, da aka sake ta sauran kwana 5 ta gama idda, ta gama idda, sai ta kira wani, zo mu yi soyayya, ka zo bana haba, kai in kai sake fa kwado zai maka kafa, kaga na kusan gama idda, yau sauran kwana 5, ka zo kawai ka shiga layi, ba wani abu. Malamai suka ce duk matan da ta zo aka neme ta da idda a wurin, to ta yi haram. Kuma shi wannan mijin da ya neme ta sun yi abin da wato ko da za su rage su biyu babu aure tsakaninsu, saboda da aure ne a kanta. Kuma idan ta yadda mata da idda sauran kwana 3 ta gama idda, wani tana idda sai wani namiji ya je ya yi zina da ita, kwana wata 2 da kwana 27, misali wata 3 ne za ta yi ko? To sai ta yi wata 2 da kwana 27, saura kwana 3 ko? Ko saura kwana 2 ko? Ko saura kwana 1 ko? To idan namiji ya yi zina da ita, iddan nan ya rushe fresh sabo. Duk matar da take takaba, tana takaba wata 4 da kwana 10, wata 4? To sai ta yi wata 4 tana takaba dindin, sai tsautsayi ya same ta sauran kwana 10 ta yi ta gama takaba, ta zo ta yi lalle, ta yi kitso, ta yi gaye ko? To sai ta yi da ta yi zina, wannan kwanakin takaban nan duka ya rushe.
Mata suna barna da yawa. Kana ganin barna yana faruwa a cikin ƙasa, sai a dinga ɗaura ma ko gwamnati, ana ɗaura ma waɗansu. Wallahi ba wannan kawai ba, bala'in aure yana iya girgiza duniya. Rikicin matsalan aure yana iya girgiza duniya. Wannan karatun ku gaya ma mata wanda suke ganin cewa in suna idda ba komai ba ne, za ta iya buga waya ta yi chat da kowane irin namiji tun bata gama idda ba. Kuma a dokan musulunci, mata, idan kin yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to manzon Allah ne ya faɗa, sauran kwana 2 ki gama idda, sai mai gidanki ya ce wacce na dawo da ke, duk bala'in da za a yi kin dawo. Sai dai malamai suka ce wannan shi ma yana da bayani. Malamai suka ce kila an zo shi mugu ne, baya so, kuma ba zai canja halinsa ba. To wannan fa dole sai waliyai, wakilai manya sun shiga cikin magana. Ina fata an gane. Amma komawa kin koma. Sai in mun zo suratul talaqi za mu yi bayani, za mu ƙara bayani akan wannan daidai wannan gaba. Ina fata an gane. Amma kun gane cewa matan auren da ta yi zina tana idda sauran kwana 2, to iddanta ya rushe. Matan auren da tana takaba na mutuwa, sauran kwana 3 ta gama takaba, ta yi zina, takaban ya rushe, sai ta sake sabo. Idan ba ta sake sabo ba kuma ta yi aure, balbalin bala'i. Idan matan da aka sake ta, ita ma sauran kwana 3 ta gama idda, ta je ta yi zina, iddan nan ya rushe. Idan ta yi aure a kai, tomfrin na maniyin wannan sabon mijin, wannan kwarton da ta yi zina da shi ɗin yana nan ya shiga. Idan ta je ta yi aure, ga sabon maniyin nan kuma ya sake dambarwa, balbalin bala'i.
Subhanallah.
Na rantse da Allah, in mata sun gane waɗannan bayani, in an musu bayani, wata mace in ta, to daga nan mata ma ina tabbatar miki, hai ma in namiji kina ta kaba ko kina idda, hai a miki hai ma da niyan soyayya, wallahi sai kin tsine ma mutum. In kun gane wannan. Kuma idan ana faɗan waɗannan dokokin, waɗansu suna ga kamar malaman ba su waye ba ne. Gashi ne na cikin littattafan fuka, ku buga, ku buga, ku yi browsing, ku gani mana.
وما آتاكم الرسول فخذوه.
Allah ya ce wa ma atakumur rasul, dukan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, fakhuzuhu, ku rungume shi, ku aikata. A Qur'ani Allah ya faɗa mata in tana idda ta gama iddanta, ko manzon Allah ya ƙara bayani a hadisi. Manzon Allah sallallahu
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف.
Allah ya ce idan mata faiza balagana ajalahunna, in mata ta kai adadin iddanta, ajalahunna ko fa amsiku
فأمسكوهن بمعروف.
Fa amsikuhunna bi ma'rufin. Idan mutum yana so ya dawo da matarsa ko kuma yana so ya rabu da ita,
أو فرقوهن بمعروف.
Idan yana so ya dawo da ita, in ta gama idda sai a sake sabon ɗaurin aure.
وأشهدوا ذوي عدل منكم.
Amma idan kuma yana so zai rabu da ita, kuma ya rabu da ita bil ma'rufin, wato da kyakkyawan ɗabi'a, ya ɗauko.
وأقيموا الشهادة لله.
Amma ana son idan mutum zai komar da matarsa, in ya sake ta, yana so ta gama idda, yana so zai komar da ita, ya ɗan aje mutane guda biyu ya gaya musu, don kar a zo a ce suna wa joko ko kuma suna dadaro. Kun gane?
ذلكم يوعظ به.
Domin in bai gaya ma mutane ba, waɗansu sai su ga kaman cewa ya saki matan nan, ba nan an ce ya sake ta ba, to amma gashi kuma suna manne da ita kaman cingam. To in ya saka shaidu guda biyu, su ta a mu ya kira mu, mu ne shaidu, ya dawo da ita mun ji. To don haka sai ka ji bakin mutane ya shiru. Ina fata an gane. Allah ya ce zalukum yu'azu.
ذلكم يوعظ به.
Allah ya ce wannan wa'azi ne wanda muke muku da shi a cikin Alƙur'ani.
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Amma wanda ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Duk wanda ya dogara da Allah, ya yarda da Allah, Allah zai sanya mishi mafita, in ji Allah.
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Allah ya ce da sannu za mu azurta shi ta inda baya tsammani, in ji Allah.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya ishe shi, in ji Allah.
إن الله بالغ أمره.
Lalle Ubangiji mai ida al'amarinsa ne, in ji Allah.
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Qadara. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Kowane irin abu Ubangiji ya sa akwai DN, akwai kaddara. Fa yu'maru bi arba'i kalimati wa ajalihi wa amalihi aw shaqiyyun aw sa'idun. Akwai kaddara, kaddaran da mutum zai shiga wuta. Wata rana wani sahabi yana wuta a filin daga, komai daidai. Manzon Allah ya ce wannan da kuke ganin shi zai mutu dan wuta, zai mutu dan wuta. Sabai suka dinga bibiyansa, yana wuta a filin daga. Kawai sai gashi nan ya ji ciwo a filin daga, sai ya ɗauko wuka kuma ya ƙara daɓa ma kansa, ya kashe kansa. Kaga miracle, mujiza, kaga ya tabbata, ya mutu kafiri.
وما ينطق عن الهوى.
Shi manzon Allah baya magana sai da wahayi. Don haka idan ki yi addu'a Allah bai sa za ki mutu ba, to wannan balbalin bala'i, kina da idda, kina da idda kin yi soyayya, kina da aure kin yi soyayya, wannan wani irin bala'i ne? Wai kun ɗauka daman kawai bala'in da yake cikin da zai damu duniya daga robbery, kidnapping, sata, fashi, shikenan? Ai waɗannan ma bala'i ne. Ku kalla yanzu a waɗansu wurare, wallahi matan aure irin yara saffa-saffan nan, in ta ga dama ma sai ta ce kai ni fa ba zan yi lullubi ba. In an yi magana ce kai rabu da ni da Allah, na shirme kai da Allah, wannan old school, ai lullubin na wannan sai su baba. A haba kima na haba kai na, wallahi ta fito yadda ka san yar autan samudawa, wuyanta ko hijabi babu, sai kaga ta fito sakatau sakatau ba wani abu. To kuma wani ya ce mata hi, ta ce mishi hi hi din bala'i kenan, za ki gamu da Allah. Mu ba ruwanmu, mun faɗa mun sauke. In aka je ana kakkauɗa miki mari a kabari, mu na ruwanmu. In ma aka je aka ce mana kin mutu, in muna da zarafi ne za mu je wajen gawanki. Kuna tsammani wajen liman ya zo ya ce maka gawan Allah an yi sahu 40, ki da auren ki kin yi soyayya da mazaje, an yi zina da ke da auren ki, sa'annan kuma kin kashe aure, an yi abun nan, iddan ki bai kare ba kin yi zina, ku mijinki ya mutu ta kaba baki, kafin ki gama ta kaba kin yi zina. Sannan wai liman idan ya zo yana cewa Allahu akbar, alhamdulillah, wallahi mala'iku za su ce wake up, wake up, wake up liman, wallahi muna kallon ka liman, wallahi muna kallon darajar ka, isauri ka gama karatun nan saboda darajar karatun nan. Ko yana karantawa aka yi kabbara biyu, Allahu akbar, Allahumma innahu abduka wa ibnun abduka wa ibnun amatika kana yashhadu Allah. Allah, wani mala'ika in ya murtuke fiska, manzon Allah ma ya ce na ga wani mala'ika, na ce mishi salamu alaikum, ya ce mini wa alaikum salam, amma da muka yi kawai sai ya sake murtuke fiska. Na ce Jibril waye wannan? Ya ce ai shine malakal, wannan shine mala'ika mai busa ƙaho. Kun iya rashin mutunci, in kuka je ba imani wallahi sun iya za su muku rashin mutunci. Na rantse da Allah, wai kuna tsammani wai don an rama na rera Qur'ani ni ma ina fasarawa, wallahi in suka cafke mu, wallahi suka fara dukan mu, suna in suka shot da ni ma sai na je bangon duniya.
لا يعصون الله ما أمرهم.
Allah kuwa kai.
ويفعلون ما يؤمرون.
To in kuna tsammani wai don an zo an taru akan gawanka mutane sun kai a waya ce ai wai kace sai ka ci ta ce to ai idan aka ce mutum 40 ai ta samu aljanna. A shaidan ma yana tara mutane, ba ku taba gani ba? Ai akwai ƙungiyar shaidan, ko ba ku sani ba? Akwai a Qur'ani, kana za ka gaya musu akwai hizbul shaitan, akwai hizbullah, akwai ƙungiyar Allah. Ƙungiyar Allah su ne la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ƙungiyar shaitan akwai dandazo. Sannan kuma idan aka aje mota, idan kuna so ku gane wannan, yanzu ku je ku haɗa sharholliya, Picnic. Wannan gefen su haɗa picnic, wannan gefen su haɗa karatu. Picnic nan zaka ga dandazon mutane sun je, kuma giya ne a wajen, wine ne a wurin, whisky ne a wurin, hot ne a wurin, kun gane ko? Tramol ne a wurin, Benylin ne a wurin, codeine ne a wurin, cocaine ne a wurin. Duka waɗannan su za su taru, zaka ga dandazo, ana ihu, ana murna.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله.
Ɗaya nan. A can gefen kuma zaka ga na malamai ɗin, na musulman, na masu addinin su ma zaka ga jama'a. Can wancan picnic ɗin ga jama'a, wannan ga jama'a. Kowa zai iya samun jama'a. Da shaidan ɗin da na Allah duk akwai jama'a. Don haka abin da muke so muke gaya muku, ku mata, idan kina so za ki yi wannan, to ki san baki da aure. Baki da aure. Baki da aure. A dokan musulunci mata tana nan kaman gona ne. Yanzu za ka ji daɗi, mutum bai gaya maka zai je gonanka ba, ka je ka same shi a gona, ya zo ya sassari damin rake, ya cika buhu, me za ka kama shi in ka zo? Ɓarawo za ka faɗa mishi. To matan nan ƙur'ani ya kira mata gonaki ne, kuma duk duniya
نساؤكم حرث لكم.
An ce gaba ba gaba da yake sau baya fita da wuri kaman gaban mace. Wani ko mata ne ya saka, wallahi ta gama idda lafiya lumui, idan wani ya aure ta, to shi da mutumin na har abada. Ko ya ce assalamu alaikum, ko gemun sa kamo biyu ne, wanda ya aure da ya ce kai rabu da su da Allah, wannan gemun ƙarya. Ya aure masa mata. Akwai wani labari da aka taba bamu, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, Allahu ya lamu. Ladani ne, limamin ya yi kuskure, ya je saki matarsa. Da ya saki matarsa sai ya ce to ki je ki ɗan yi aure, in kika je kika yi aure kika ɗan kashe auren nan, ki yi taitul mustahar, wato ki ɗan kashe, ki yi auren kashe wuta, sai ki dawo gidana. Kawai liman ba sai kawai sai liman kawai sai ce to da Allah, sai ga ladanin da yake kira sallan kamar irin fagal fagal nan, kamar wawa ne, bai sani ba. Ha ha, kai ladan, ka je ka aure ta, ka aure matan nan, in ka aure ta dan bayan nan kwanaki kaɗan sai ka ɗan sako ta. To shi ladan da ya aure ta ya ga biyayya, ya ga komai, ga ruwan sha, ga komai. Yau det ya yi, ladan bai sakawa ba, ya zo ya kira sallah, Allahu akbar. Sai liman ɗin ya zo, liman ɗin da ya zo da aka jera sahu, ana dai takun saƙa, amma labarin ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ku dai ji labarin. Saboda haka da aka yi sahu, aka gama sahu, sai liman ladan ya gyaggyara sahu, gyaggyara sahu. Sai ladan, tunda kun san shine yake dan gyara waya, microphone meme, sai ya ce amma fa sai ladan liman ya zo ya ce sahu don uban mutum. Kaga da bai zagi ba. Ashe da ladan yake gaba, ya ji aure masa mata. Eh mana. To laifi ne babba, mata ku daina haɗa gaba da irin yan mata. Walla wannan saurayi, idan kin san wannan saurayi ya zo, wannan saurayi ya zo, wannan an bashi, kun karɓi sadakin shi, ku ji tsoron Allah, kar kuma ki dinga kula waɗansu. In har an zo an bama mutum ɗaya ya fito an bayar, to ki ji tsoron Allah, ku daina kula waɗansu. Amma a shari'ar musulunci ba a hana ba. Sayyidina Umar yana amirul muminin, ya ce ɗana Abdullahi ɗan Umar yana son ki, wani mutum shi ma yana son ki, sa'an nan ni ma da kaina, ni ma na gama saƙon mutane, to ni ma ina son ki. Da president amirul muminin na duniya, shauran wa za ta aura? Ai ko falala ma Sayyidina Umar ya fi su. Ko ba gaba ne? Kawai tana labule ta ce carab, ta ce kawai Umar nake so. Ka gani? Don haka ku mata laifi ne a kanku in an ba da mace ku barta kuma iyaye tana tsayawa da waɗansu mazaje. To ɗayan biyu ne, shi wanda zai zo ya tsaye nan mene zai nema?
Don haka ku gyara waɗannan. In kuna amfani ku musulmai ne, to ku nuna abubuwan musulunci, sai ku nuna, sai ku yi jawabi. Wancan an riga an ba da ita, amma in kafin a ba da ita nan wannan zai zo, wannan zai zo, duk wanda ya zo sai Allah ya bashi. Ina fata an gane. Matan aure saffa-saffan nan, ku dinga saka hijabi in za ku fita, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Duk yadda kike ji kina da wayo, wani namiji ya fi ki wayo. Yadda kike ji ke akwai wayo, ba wanda ya isa ya rafa ki, to akwai wanda ya isa kuma ya rafa ki. Haka duniya take. Ina fata an gane. Inda kake ji kake da wayo, akwai wanda ya fi ka wayo. Duniya haka take, ba mu yi mutane daidai ba. Haka Allah ya ce mun fifita waɗansu, kai annabawa ma ba daidai ba aka sa su.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Allah ya ce waɗancan manzanni mun fifita waɗansu akan waɗansu.
منهم من كلم الله.
Ya ce daga ciki akwai mai magana da Allah, ba ku ji shi ba, shine Annabi Musa.
ورفع بعضهم درجات.
Ai ko darajar nan, ai wani ya fi wani daraja, wani ya fi wani quality da quantity da facility da capacity da menene duka. Ai dan adam da kuke ganin nan mun fifita, wani ya fi wani, wani ya fi wani, kaman ma'adanai ne. Wannan gold ba za ka haɗa shi da azurfa ba, azurfa ba za ka haɗa shi da brass ba, brass ba za ka haɗa shi da diamond ba. To dan adam na haka muka fifita wasu akan waɗansu, haka annabawa mun yi waɗansu akan waɗansu, haka mulki, mulkin wani in ka gani abun burgewa, mulkin wani bai kai na wani ba, na wani ya fi na wani. Sai me?
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
A nan ba mu muka baku labari a cikin Alkur'ani ba, wa ataina Isa ibn Maryama, Isa ɗan na Maryamu mun ƙarfafa shi da mala'ika Jibril, yana bin shi, yana tafiya, yana raka shi, yana raka shi, yana kare shi, yana tafiya da shi. Ba mu muka yi haka ba?
وأيدناه بروح القدس.
Mun ƙarfafa, wato shine biruhil qudus, wato shine Jibril kenan.
ولو شاء الله ما اقتتلوا.
Allah ya ce ku mutanen duniya da mun so ma da duka a ce yaƙin Farisa, yaƙin Rome, kun gane, Yahudu a yaƙi, Allah ya ce da mun so ba da ba sai an yi faɗa ba.
ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah ya ce Allah haka yake so ya aikata irin abin da yake so ne, in ji Allah.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Mun dawo kisan mu na Annabi Ibrahim, wato a suratul Ibrahim, maganar shaidan. Shaidan ke ce fala talumuni, kar wata ta yi wani aiki ta ce shaidan ne ruɗe ta, bata ji murya na ba, bata ji tafiya na ba. Kar wata ta raina iyayenta ta zo ta ce shaidan ne ya sa ta. Kar wata ta zo ta raina babanta, ta zo ta ƙi jin maganin babanta ta ce shaidan ne. Kar wata ta sha totolin ta ce shaidan ne, ta sha Benylin ta ce shaidan ne, ta sha cocaine ta ce shaidan ne, ta sha heroin ta ce shaidan ne, ta sha wine ta ce shaidan ne, ta sha whisky ta ce shaidan ne, ta sha hot ta ce shaidan ne. Kar wani ta yi hakan nan.
ولوموا أنفسكم.
Allah ya ce walumu anfusakum, ku zargi kawunan ku, ji Allah.
ما أنا بمصرخكم.
To a yanzu dai gani da ku a cikin wutan, ji Allah.
وما أنتم بمصرخي.
To shaidan tun da gani ga ku a cikin wuta sai ya ce to ni ba zan iya tseratar da ku a cikin wutan nan ba, kuma ba za ku iya tseratar da ni ba.
إني كفرت بما أشركتموني من قبل.
An yi tun lokacin da kuke shaye-shayen nan, kuke shan cocaine, kuke shan hot, kuke shan wine, kuke shan BKT burkutu, ko mata take tsungure miji, ko take tada hankalin miji, ko take yin abin da babu kyau, ko kuma kike rena iyayenki, ko kike rena iyayenki mata, tun lokacin shaidan ya ce ni ba ruwana.
إني كفرت بما أشركتموني من قبل.
Ya ce ni ma kai na kafirta da, wato na kafirce mai irin abin da kuke ban yadda da shi ba tun daman ni tun ma da kuke yin wannan aiki ni ban yadda da aikin ba.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان كفر.
Allah ya ce to in kun ce a can wani wuri ma shaidan ai ka misali shaitan, kamar yadda shaidan a zuciyarka zaka dinga ji yana riya maka cewa ikfur, kayi abin da ba kyau, kayi abin da ba kyau, domin ka samu hujja ka ce shaidan ne. Sai me?
فلما كفر.
Shaidan ya ce to in ma a gidan duniya ne ma lokacin da mutum ya aikata abin da ba kyau din menene?
قال إني بريء منك.
Sai shaidan ya ce to ni na baranta da kai. Ku saurara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zunubai, akwai zunuban da in tsakaninka da Allah ne za a yafe. Idan matan aure ta yi zina, to zinan da ta yi nan saboda akwai haƙƙin mijinta kuma akwai haƙƙin aure, sannan haƙƙin Islama ne ya ce kada a yi matan aure ta yi. Ina fata an gane. Haƙƙi nawa? Uku. Wannan babu ba addu'an da za ta yi a yafe mata shi.
Sai an je ranar lahira a ɗiba aikinta, aikinsa wanda ya zina da ita nan, a ɗiba a bama mai gidan. Sannan kuma a yi masa hukunci na addinin musulunci, zo baya zalunci sai a yi masa hukunci, babu yadda za a yi. Amma misali wannan karuwa ne take ainihin wajen karuwancinta, ita wannan sai ta yi zina, kuma ta je ta zauna ga gidan karuwai ne ta je ta zauna, kuma kamar lokacin jahiliya suna saka tuta ne ja, to nan yanzu kuma shine ake saka jan globe. To in wannan gidan ne aka je, daman ita wannan ta je, wannan idan ta tuba ta yi tuba mai kyau, Allah zai yafe mata. Saboda bambancin da matan aure da wannan wanda take zama na ainihin zaman karuwai, in ta tuba ta yi tuba tawbatun nasuha, Allah zai yafe mata, zunubi ne tsakaninta da Allah. Ina fata an gane. Yanzu zunubi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai gulman da ya fi zina na irin wannan matan da ta je ta zauna ma tana yin zina, ba matan aure ba nake magana, ina fata an gane, wanda take zama a gidan karuwai. Yanzu baiwar Allah ki zo ki jefa mata, ba ta yi zina ba, ki ce wannan karuwa ne, ki jefa mata wannan mummunan. Al-ghiba ashaddu min az-zina, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ina fata an gane. Akwai wanda zaka ganta mutum ya kirki kamula, amma saboda ta yi mata yarfe, suna gaba da ita, suna faɗa, ko kishiya da kishiya ne, ko kuma makwabciya da makwabciya ne, faɗa ya haɗa ‘ya'ya da ‘ya'ya, ko wani faɗa ya haɗa su, sai ta yi mata yarfe. To wannan balbalin bala'i ta jefa mata a dokan musulunci, idan bata kawo shaidu ba sai an mata bulala 80 in bata kawo shaidu ba, ina fata an gane. Don haka ku kiyaye waɗannan. Idan mata ta riga ta yadda za ta yi aure, idan ta yi aure to ta yi hatara. Dokan aure ne ta rufe jikinta in za ta fita. Dokan aure ne kar ta saka turare in za ta fita. Babu laifi ta saka turare wanda zai kashe karni, wanda zai kashe karni, amma ba designer ba, ba a fesa designer. In kuma ta ce saboda da kuɗinta, tana da kuɗi ne ta saka designer ta fesa, wannan dai manzon Allah ya faɗa, ba ni ne na faɗa ba. Kuma duk malaman duniya sun tafi a cewa ba a yadda ta saka turare mai daɗi mai ƙarfi idan ta wuce. Ka san akwai turaren da idan ka saka shi, ko nan ka zo ka zauna, in ka fita duk wanda ya zo wajen sai ya san wane ya zo wajen nan. Akwai turaren da manzon Allah yake shafawa, duk yaron da ya taba kanshi, mata suka ce muna ganewa manzon Allah ya wuce ta anguwan, saboda 'ya'yanmu duk kamshi za su riƙa yi. Akwai turaren da in ka haɗa ka saka, duk wurin da ka zo kana wucewa, wanda suka sanka da turaren, tun kafin su ganka, in iska ya bugo kamshin za su ce wane ko ya wuce, ko kuma wane yana zuwa ta wannan hanya, ko ba haka ba ne? To irin wannan turaren in kika saka kika fita, kin yi zina, za a rubuta miki hukuncin zina. Saboda duk wanda ya ji kamshin turaren, shi yasa a musulunci, saboda turaren zai yana sa mutum ya ji daɗi, yana ƙara soyayya. Shi yasa mata da dare ta fesa wannan turare ne designer ɗin mai kamshin, ta fesa wurin body spray, ta fesa roller, ta shafa humra, ta shafa, ta samu wani flavor, wani abu mai tonton ko minti mai daɗi mai kamshi, ta saka a bakinta bayan ta yi brush in za ta kwanta. Ta saka a bakinta, in ta yi ɗan murmushi, sai ka ji mijinta ya ji kamshi ɗan ƙura belɗum mere an kam sai o maɓɓa gita mako non non. Amma ta fita shine laifi. Wannan turare da ake sakawa a kits kits, ko ake sakawa ekola ekola na aure, mamiji ne ake sakawa a gida, ba na fita waje ba ne. Duk wanda ya saka turaren aure a kayan akwatin aure, ya gaya ma amaryan cewa ba ni ne na faɗa ba, ba gana ne ya faɗa ba, ba wani malami ba ne a duniya ya faɗa, manzon Allah wanda matanka da wato manzon Allah ya fi babanka, manzon Allah ya fi jatumanka, manzon Allah ya fi matanka, manzon Allah ya fi 'ya'yanka, manzon Allah ya fi dukiyanka, manzon Allah ya fi kanka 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 kanka. To tun da ya fi, wa kuma ake maganan wata mata? Kusan da mutane suke son kuɗi a duniya kuwa? Ba ku san kuɗi ba ko? Kun san kuɗi?
Je ka ba ma idan mutum da bai saba riƙe kuɗi ba, ka ba shi miliyan 5 ya riƙe a hannu. In ya riƙe da kansa kawai zaka ga hannunsa yana haka kaka yana kai ranan ba zai bacci ba. In ya ga dama kuɗin nan, buhun kuɗin nan zai ɗaure a kafansa ne. Yana bacci, yana bacci, ko kuma sai ga ya shafa jakan kuɗin, sai ga ya shafa. Wanda bai saba da kuɗi ba, idan ka bashi miliyan 1, in ya tashi sai ya yi budget ɗin miliyan 10, sai ya ga zai sayi gida. Balle kuɗin a ce kuɗin ya kai wanda zai sayi gida, to sai ya buri zai sayi gida, zai yi aure, sai fara tunanin zai saya napep ko kuma zai sayi mota. Buri nan da nan sai kaga kuɗin ya ƙare. Me yasa? Kuɗi abu ne na abun ƙauna wanda wato Allah ne ya saka abun rayuwa wanda ɗan adam zai rayu sai da kuɗi. To amma ka so shi, amma kar ka so shi son da zai zama kana fita hanyar Allah. Kar ya sa ki fita hanyar Allah don kuɗi. Ki bi dokokin aure, ki ma mijinki biyayya. Idan Allah bai baki ba, zai ba ma 'ya'yanki. In Allah bai ba ma 'ya'yan
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا
Me yasa? Saboda me? Haya duniya
والله عنده حسن المآب.
ma'ab. Wannan ai kun ji fasarar wannan, ba sai na faɗa ba. Allah ya irga kaila wal bighala, wato alfadari.
زين للناس حب الشهوات من النساء.
In kana so ma za ka samu an sa ma wato ɗan adam hubbun, wato wannan sai a walima ayan ne kamata a fasara shi. A waliman aure shine ake fasarawa. Shine aka zo aka jera da kuɗi da gona, kayan gona da menene menene duka, amma tarkacen duka na duniya ne. Duk tarkacen in mutum ya mutu duk zai bar shi. Matan zaka barta. Mu ba mutanen Hindu ba ne.
قل أنبئكم بخير من ذلكم
Ka ce in ba ku labari akan abu kaza.
للذين اتقوا عند ربكم
Waɗanda suka zama sun yarda da Allah, sun yarda da manzan Allah.
جنات تجري من تحتها الأنهار
Akwai ƙoramai wanda za su gudana a ƙarƙashin shi a gidansa na aljanna, wato ruwa masu daɗi da
خالدين فيها وأزواج مطهرة.
wato in mutum ya shiga aljannan zai tabbata, kuma sa'an nan ga kuma mata masu tsarki, in ji Allah, wato ba sa mesis, ba sa haila, ba sa biki, ba sa kuma wato don aljanna ba nyawu, ba fitsari. Balle ka ci, ki ci yar tsululu ko ki ci dinkim, ki ce cikin ki ya rikice, duka ba a yin wannan. Ku gane? Ni'ima ne kan ni'ima. Allah ka ba mu aljanna.
آمين.
Main point ɗina, shaidan.
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Lallai azzalumai suna da azaba mai raɗaɗi, in ji Allah. Azzalumai ko maza ko mata suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu.
آمين آمين.
Allah ya muku albarka. To lallai ko shakka babu mu kiyaye wannan kai tsaye.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما.
Mun ji shi. Sai me? To lokacin da jatumaka za ta yi aure, al'ada mun sani akan manzonmu, manzon ƙarshe, ya auri mata da ta fi shi shekara ko? To ƙa'ida ne, ko ka auri mata ka fita shekara, ko ka auri mata, mata ta fi ka shekara, ɗayan biyu ne. Mu a addinin musulunci ba a hana ba. Kana iya auren wanda ta fi ka shekara, kana iya auren wanda ka fi ta shekara. Sai dai fa mutane masu tsugudidi, masu ƙananan magana, in ka aure wanda ta fi ka shekara, gulman farko za su ce za ta shanye maka jini, za su ce ai za ta tsotse ka menene. Amma addinin musulunci bai hana ba. Ba ruwanka. In kaga tana da kuɗi, za ka dinga cin tsire da balangu da kilishi da pepe chicken da taliya da cowtail, za ka riga ci, ka yi wub da ita.
Shari'a bai hana ba. Ina fata an gane. Sai dai fa Imam al-Qurtubi ya ce idan zaki aure wato matashi, ke dottiji kin girma, amma in zaki aure matashi to ki tabbatar fa da kuɗinkin nan matashin zai nemi auren wata. In motan ki ne, motan ɗin da kika bashi da ita ne zai je ma wata, ya ma wata girl, wata baby girl, ya mata papa, ya mata ruba, wanda ake faɗa da Hausa, ya mata ashana. Ina fata an gane, wato ya ci kasuwanta. Kun gane ai? Sannan kuma ɗan wannan kuɗi da kika bashi pocket money, da kuɗin ɗin da zai je ya sake mata toshi, ya ma wata yarinya toshi. Ina fata an gane. Don haka ba laifi ba ne don kina da shekaru ki aura, amma fa sai kin bi shi da lallashi. Sai kin bi shi da lallashi, kullum a lallashi kike. In ba haka ba kuma ya haukata ki, ki zama kina liƙe kullum da shi, a kiɗime kike. Waye yake magana da ita? Kwana biyu wayan kallon bari in duba. Ba a duba wayan miji. In mun zo karatu akan waya, shi ba za mu yi karatu. Shi addinin musulunci, Islam is a complete way of life. Shi addinin musulunci har wayan nan sanda ya yi bayani, ba abin da za ka zo da shi zamani addinin musulunci bai yi bayani ba. Miji da dare in ya zo ya kwanta ba zai kashe wayansa ba. Ke amma matan aure za ki sa wayanki a fly moon ki kashe. Ko masifa ne ya faru a gidan yan uwanki, ba ke ake so a bawa sako ba, mijinki za a buga waya a gaya mishi. Idan kuma kina da ɗa babba, sai a kira ɗanki babba a gaya masa. Domin idan an gaya miki da daren ba za ki yi bacci ba, za ki ruɗa mutane, za ki ruɗa gidan da ihu da kuka. Ina fata an gane. Sai aka ce kar a gaya ma mata, akwai mace fa kamar maza, ba duka mata suke ba, akwai masu dauriya. Amma dai 100% mafi yawan mata, akwai wata wanda in aka gaya mata abun tashin hankali to ba ita ba bacci, kuka, ihu, ta hana ka bacci, ta hana mutanen gidan bacci, har makwabta sai sun tashi. Ana son mata ku zama akwai nitsuwa. Shi yasa a dokar musulunci miji yana mutuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga nan kin shiga takaba. Sai ki cire dan kunne a take, ki cire dan kunne, ki cire warwaro, ki cire zobe. Kun gane? Ki cire zoben kafa, ki cire cellek, ki cire shi. Wannan kitso, idan akwai kitso wanda aka yi design mai kyau, to ki je ki tsefe shi, a dawo da shi kitso guda huɗu ko guda shida. Kaya masu tsada da kike da shi ki cire. In kina da hijabi su toyobo, kina da hijabi latest, sai ki nemo irin na Nisa'u Sunnan nan guda ɗaya. Za ki ɗauko irin na ki nemo irin na Nisa'u Sunna guda ɗaya, ki nemo. Ba a yin ba kuma idan mijinki ya mutu ba a saka Madrid hijabi, ba a saka Chelsea hijabi. Kun san me yasa na faɗa? To bari in feɗe. Madrid hijabi shi da ɗan ƙanƙanin nan, ɗan ɗan ɗin nan, kun gane shi? A hijabin Nisa'u Sunna, ku je ku kalli matan Nisa'u Sunna, ya hijabin su yake daga sama har ƙasa ko? To irin hijabin ake sakawa idan mijinki ya mutu. Shine zaki saka fuyuyun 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 yana jan ƙasa. In kin fita akwai masu tsokana su ce a'a, hawa wannan wani irin hijabi naka yana jan ƙasa. Ki ce musu manzon Allah ya ce ba komai, ni ma jiki nan skin na ɗin na ƙasa za a saka.
منها خلقناكم.
Allah ya ce daga cikin ƙasan aka fitar da babanku Annabi Adamu.
وفيها نعيدكم.
Sa'an nan ku kuma zuriyarsa in kun mutu a cikin ƙasar za a bizne ku.
ومنها نخرجكم تارة
Ukra. Allah ya ce a cikin wannan ƙasan kuma za a raya ku taratal ukra, wani lokaci daban, lokacin da za a girgiza ƙasa.
قال فيها تحيون.
A cikin wannan ƙasan dai kuke rayuwa wanda suke Kuma akan wannan ƙasan za ku mutu, in ji Allah.
وفيها تموتون. ومنها تخرجون.
Kuma a cikin wannan ƙasan za a fitar da ku, in ji Allah. Ko a mai tsibiri, island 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 da suke duniyan nan, kin san a wani island zaki mutu? A Sudan zaki mutu ko a Nijar Ko a Benin, ko a Ghana, ko a Togo, ko a Nigeria, ko a Cameroon. Baki san inda zaki mutu ba. Ke dai kina rayuwa ne duk duniya a cikin kunnan ba wanda ya san garin da zai mutu, kuma ba wanda ya san inda zai mutu. Qur'ani ne ya faɗa wa indahu mafatihul ghaib, akwai mabuɗan gaibu guda biyar, babu wanda ya san su sai Allah. Imamuna Malik lokacin da ya yi bacci a mafarki yana farkawa,
إن الله عنده علم الساعة
Allah ya ce ga mabuɗan gaibu guda biyar, zan ƙirga shi.
وينزل الغيث.
Ga mabuɗan gaibu guda biyar, ya ce menene?
إن الله عنده علم الساعة
Allah ya ce ni adda ilimin tashin alkiyama.
وينزل الغيث.
Da menene?
ويعلم ما في الأرحام.
To yanzu ku kuna amfani da scanning. Yanzu za a ce, sai a ce yanzu in mun ce Ubangiji ne ya san abin da yake mahaifa, ta yi wani ya ce aha, to ai malam akwai scanner machine menene menene, ga tambaya ku tambaye shi.
نعم.
Da suke cikin mahaifan, Allah ya ce ni ne na san abin da yake cikin mahaifan. Sanin ai ga abin da Allah yake nufi. Sani shine yanzu ka san likita ya sai gaya maka cewa wannan in an haife shi dan aljanna ne ko dan wuta?
wane shi?
Ya sai gaya maka. Duk mashin da zai saka ya sai gaya maka. Idan ko ya gaya maka, zai gaya maka cewa wannan yana da saurin fushi, wannan yana da saurin zuciya. Idan ko ya gaya maka wannan, zai gaya maka wannan akwai kyauta, wannan akwai tausayi, wannan mugu ne. Zai gaya maka. In na jera muku wannan, su da kansu kawai in ina jerawa zaka ga kawai mutum ya gane kuskuren shi. Ka sallama Allah kawai, ka yi saranda, Allah kawai shine ya sani.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
Kuma za ka iya sanin cewa wannan yana da zai zo ya san Qur'ani, ya san hadisi, ya san fiqhu, za ka sani. Wannan kuma zai zo ya san physics, chemistry, biology, wane ne wane ne, za ka zo ka sani?
Ina.
Za ka sani ba. Saboda haka ka sallama Allah shi ya san kawai abin da ke cikin mahaifa yana shimfiɗe. Sai me?
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
Sannan Allah ya ce babu wani rai da ya san gobe zai aikata me za a aikata gobe, me shirin timetable din gobe. Kawai dan adam yana shirya plan din shi ne na rayuwarsa, amma in ya shirya, in ya daidai da na Allah shikenan, in bai daidai da na Allah ba kuma shikenan. Wata rana zaka ga tuwo a gida ko matan aure, wala zaki dafa taliyanki ko indominki, amma wallahi baki san waye mai rabon cin wannan abun ba. Kun sani? Bari muku wani amsan da za ku gane. Lokacin da kike cin indomin nan, za ki ga ɗan ƙanƙani ya faɗi. To in ya faɗin nan, duk dabban da yake da rabo, kin san dabban zai samu wannan rabon shi?
Ina.
Sa'annan idan kika je kika wanke, in za ku je wanke kwanon, ba akwai ɗan saura da yake ragewa, ɗan ƙanzo, ɗan me ba? To in kuka je a wajen zubar da ƙanzon, in an je za a zubar, in an zubar, kasan dabbobin da in an je an zubar, wani dabba su wani dabba ne za su ci? Ka sani? To idan ka san wannan, ga amsa. Lokacin da ka ci abun ka fitar a bayan ɗaki kai toilet, a salganka tsutsa nawa ne ka sani a ciki? A tambayoyi ma kawai na Allah. Yanzu gidanka na da ƙwai lantarki, amma ƙwari kala nawa suke zuwa? Ka san ƙwarin da za su zo?
Ina.
Kawai ka sallama Allah ɗin nan, Allah nan ka sallama mishi kawai. Allah nan ka sina ka huta da fitinan duniya, ka huta da titsen mala'iku. Na an zo sai ya ce allowed him, wuce, pass, pass, pass nomo. Mala'ika ne ce to kai nomo, kai da zaka, mala'ika ce ka wuce, zaka tsaya kana wani, zaka ce Allah ina jiran mata na talla maka mari ya shot da kai. Babu ai a lahira babu wani Hamza editor, ba ruwan mala'ika.
وإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ.
In mala'ika ya ce wuce, kai wuce za ka yi. An rama tsaya don Allah, an rama yanzu idan aka zo kiyama mala'ika ya ce wuce, zaka ce an rama Isma'ila.
يوم يفر المرء من أخيه.
Ai ba kana ganin wannan suna tsaye na a bayanan nan ba? Wala ana zuwa tashin kiyama, ana zuwa tashin kiyama aka ce kai wuce Rabiu na mutari wuce, mutari zai ce a'a akwai malam gada, in ba su yi shot da shi ba wallahi mala'iku turi malam mutari zaka ga yau ya wuce ga ya ce wallahi sai dai mun ga mu aljanna na tambaye shi Dar kai kuma ya ka riga ni haka? Ce a to mala'ikan ne na gamu da shi, wallahi ya murtake fiska ya ce in wuce, na wuce. In na gan shi kenan. Ba haka ba?
Sosai.
To yanzu kai kana tsammani aran ma ka zo mala'ika ya ce wuce, sai ka ce a akwai aran ma Ismaila Jannare, za ka jira? Aran ma ya ce ba zai jira ba. To haka ne, saboda haka kowa ta kai ta kai ne yake yi. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Alhaji Baba daga Kamaru, Allah ya maɗaukaki sarki ya sa masa albarka. Alhaji Baba Ahmadu daga Kamaru, Allah ya masa albarka. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Allah ya sa ma zuriyarsa albarka. Allah ya taimake shi, Allah ya sa ma dukiyarsa albarka. Allah ya sa ma sojojinmu na Najeriya albarka. Road safety na Najeriya, Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. DSS mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Immigration ɗinmu na Najeriya, Allah ya sa mu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Custom ɗinmu na Najeriya, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. NDLEA ɗinmu na Najeriya, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sannan prison service, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. 'Yan siyasa mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. 'Yan siyasa mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Mata sanatoci mu na Najeriya, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Shugabannin mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Matan aure, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Zawarawa, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. 'Yan mata, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Ma ƴaƴa mata, Allah ya ba ku iko yi ma mazajen ku biyayya. Allah ya ba ku iko yi ba ƴaƴanku iyayenku biyayya. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Ƴan kasuwa, Allah ya musu albarka. Ƴan kasuwa, Allah ya musu albarka. Masu sana'an hannu, Allah ya musu albarka. Masu kiwo, Allah ya musu albarka. Masu dabbobi, Allah ya musu albarka. Masu kayan gona, Allah ya musu albarka. Allah ya vigilante, Allah ya musu albarka. Ƴan banga, Allah ya musu albarka. Labour, Allah ya musu albarka. Doktocinmu, Allah ya musu albarka. Allah ya sa ƴan jaridunmu, Allah ya musu albarka. Ƴan jaridunmu, Allah ya musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya haɗa mu a cikin lada da ni da ku gaba ɗaya.
وآخر